Husna Maganaɗis kashi na 8. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ce, "To me amfanin zuwan ki boko bayan baki jin turanci? Idan ɗan boko ya aure ki, to ina tabbatar miki a gadi za ki ƙare, domin daga baya zai aure 'yar boko wacce zai nuna a duniya. Ke dai sai dai ki ƙare a renon 'ya'yanki da na kishiyarki, in gari ya waye su tafi aiki." Shiru dai tana nazari, domin a nan dai kam yayi gaskiya, ko babba haka yake yawan faɗa mata. Shuka murmushi ya gani ya fara nasara. So yake gurɓata mata tunani saboda ya amfani da ita. Beside, yana son ta ko ta halin kaka sai ya aure ta. He just need to work on her brain and turn her upside down. Kallon shi ta shi, "Wani sharrin kuke kullawa?" Madada cewa ya ce, "Asma'u, ina cikin damuwa. Asma'u, ki taimake ni, na san babu wanda zai taimake ni. Ina son guduwa in bar wannan wurin amma ba hali. Ba da san raina nake wannan halin ba. Asma'u, yau zan faɗa miki gaskiya. Tun ina yaro wasu mutane suka shigo ƙauyen mu suka sace ni. Suka raba ni da mahaifiyata a kawun nan. Suka yi ta min horo tun bana so ina ki har na zo na fara yadda da su. Husna, ba da san raina nake wannan halin ba, amma in ban yi ba za su kashe ni. Na sha yunƙurin guduwa amma sai su dawo da ni. Husna, ina son ki, tunda na da ke na ji duk duniya ina son ki, amma na san dakon so zan yi har duniya ta naɗe, domin kin min nisa sai dai hange. Husna, na san ba za ki so ni ba, domin kuwa kin san ko ni waye." Shiru dai tana nazari, sai kawai ya rufe fuskar, ta rufe fuskar da tafukan hannunta yana shishshika. Jikinta ya sanyi, tabbata zin ta san raɗaɗin a baroka da iyayenka tun kana yaro, ashe dama akwai ciwo a rayuwar shi haka. Dagowa ta kalle shi ta ce, "Ni in zaka ma alƙawarin daina wannan miyagun, akalla zan aure ka. Ai shi Allah gafurur rahim ne, in har mutum ya tuba, balle kai da aka wa tilas, ai baka da laifi a gun Ubangiji. Ka kwantar da hankalinka, in har zaka daina da gaske zan aure ka, ko ba komai ai ka nuna min soyayya a lokacin da bani da kowa." Ya murmushi ya ce, "Da gaske Husna?" Ta ce, "Ni bana ƙarya, amma kar ka manta na ce insha Allah, don komai nufi ne na Ubangiji." Bakin sha'awa shi ya ce, "Na gode Husna, kina da tausayi, Allah ya biya ki." Ta yi murmushi ta ce, "Zan iya komawa cikin kallo nake yin." Ya haɗa mata ya kaɗa mata kai. Barin wurin ta tana waigen shi, yana gani ta sha kwana ya saki dariya ta da sauƙi ajiyar zuciya. Ya ce, "Kamal, watan yin maganin ka ya tsaya wallahi." Juyawa yana kallon Manga da ya taɓa shi. Manga da ke mai kallon tuhuma mai cike da mamakin abin da ya yi. Gani irin kallon ya sa shi cewa, "I am only trying to use her against her cousin, that all." Manga ya jinjina kai ya ce, "Train softly, in kai kuskure." Bai bari ya karasa ba ya canza annurin fuskarsa zuwa fushi ya ce, "Don't forget I am in charge here." Yana gama magana ya bar wurin. Manga ya bi shi da kallo mai cike da nazari. Washe gari ya ba da umarnin su Manga su koya Husna halbi. Tana zaune tana kallo kamar kullum, ta yi wanka ta shafa man da Abu Sufyan ya shiga gari ya siyo mata da tulare ta fesa, sai kamshi take sanye da hijabi. Peace na gefen tana kallon ta, so take su yi magana akan abin da ke faruwa, amma ita bata jin Husna, bata jin Hausa. Husna kuma ba Turanci, ita ta riga da ta gane so suke su yi amfani da ita. But it's obvious Abu Sufyan loves her, loves her. Me za ta yi don ta taimaka mata before it's too late? Husna ta ɗau tsintsiya ta miƙa mata ta ce, "In kin gama kallo na ki cire illar da ke tattare da ni." Peace ta ce, "I want to talk to you but I don't know how can you read." Husna ta ce, "Kin yi a banza don ni ba jinki nake yi ba." Peace za ta yi magana ya shigo ya ce, "Ke zo nan." Husna ta rere da ido dan ta san baya yi mata da wasa, ya daka mata tsawa. Jiki na rawa ta miƙe ta bi bayan shi suka tafi inda ake koyar da halba. Miƙa mata bindiga ya ce, "VIP, jiya kun ji ni shiru. I was busy, ana kan biyan kuɗi shi yasa sorry, but gradually za ku fara samun posting ɗinku inda ya kamata." Ya ce, "Amshi mana na ce." Hawa ya balle wasu na ta ce, "Don girman Allah kai hauri, tsoro nake ji." Daga mata tsawa ya ce, "Ansa na ce." Jiki na rawa ta miƙa hannu ta amsa bindigan tana kuka jikinta na ɓari. Zai kama hannunta ya fara koya mata, Abu Sufyan ya ƙara so ya ce, "Oga, ka yi haƙuri, zan koya mata kuma za ta koya." Manga ya ce, "Okay, na baku sati ɗaya ta ƙware a halbin, in ba haka ba zan kashe ta." Murmushi ya bi Manga da kallo. Manga na wucewa bata san lokacin da ta fashe da kuka ba. Da wannan dama ya samu ya manna ta ƙirjin shi a cikin jikin shi. Jikinsu na gugar juna, kuka take sosai tana cewa, "Me zan yi da halbi, ni ba jami'ar tsaro ba, so kuke yi ku maida niki da mafas ƙarfi da yaji?" Buga bayan ta yake har ta samu ta shiru, nan ta lura ashe fa a jikin shi take. Ta janye jikinta tana goge hawaye ta ce, Da gani dai kan bar gidan nan za ku maida ni karuwa." Ya murmushi ya ce, "Ita fa koyan tana da amfani, za ki kare kanki ne wata rana, kuma kin gan ya ce Ya baki sati ɗaya ki koya, in baki mai da hankali ba kashe ki za su. Kar ki damu, ina tare da ke. Wasu da ta shiru, jikinta duk ya mutu a inda yake lallashin ta. Ba za ka yi tunanin yana da hannu a ciki ba, domin ko plan yayi da Manga. Bayan ta bar kukan, ya mika mata bindiga ta amsa, hannunta na rawa ya koma bayan ta ya manne a jikinta har sai da ta juya, amma ya basar. Ya haɗa hannun suri ɗaya fara gwada mata inda za ta yi, ya tsaya daga bayanta sai manna jikinsa yake, hakan yasa ta juya tana mai wani irin kallo, sai ya basar. Sosai suna ta mai da hankali jin an ce in bata koya ba za a kashe ta. Bayan sun gama halin, ya ɗauko laptop ya ce, "Kin iya operating?" Ta ce, "Miye shi?" Ya ce, "Zauna in gwada miki. Kin ga dan kin koma in Kamal ya miki laifi, zan baki waya ki kira ni. Kin ga sai in faɗa miki inda zaki shiga kira ma, domin in kika min deleting abu ba ƙaramin jin zafi zai in kika mai deleting din abu ba ƙaramin jin zafi zai yi ba. Beside, ni ma zan ji daɗi a ce matar da zan aura ta waye, ta iya laptop." Ta ce, "To shi kenan, shi laptop ɗin hadisi ne da iya shi zai sa miji ya ji daɗi? Me haɗin aure da laptop kuma?" Ya ce, "Aikin ji ƙauyancin naki Husna, ko laptop ɗin ma baki iya faɗa ba." Ta ce, "Ni fa tacin zaka koya min, ita nake son in koya saboda Hafsatu ta daina min yanga." Ya ce, "Miya kuma tacin?" Ta ce, "Tacin yake ko kacin?" Ya ce, "Chatting kike nufi?" Ta ce, "Eh, eh, eh, shi." Murmushi kawai ce, "Ai shi zan koya miki da transfer ɗin file zuwa flash drive, har ma ki fita iyawa." Ta ce, "Allah ko?" Ya ce, "Eh mana, sai dai in kika koma kar ki bari kowa ya san kin iya, kin ji?" Ta ce, "Mm." Fara koya mata ya Husna ta mai da hankali akan abin da take koya. Haka rayuwar Husna ta ci gaba da tafiya, inda yanzu watan ta 2 a dajin, zuwa yanzu ta kware da halbi. Ba ta tsoron bindiga, gashi ta iya kwamfuta, har takan iya gane wasu harfan, dan ma dai bata sa ran a koya mata karatun ba. Peace ta tsorata ainihin da inda Abu Sufyan ya mai da Husna. In har aka ƙara wasu kwanaki, to Husna za ta zama kamar su, babu imani. Yau da daddare kowa ya kwanta, suna kwance a babban katifar su da Peace. Husna ta tashi kamar wadda aka tsikara. Babu ko dan kwali akan tafta, domin kowane dare sai ta fita. Miƙewa Peace sai ta bi bayan ta, tana fitowa ta gan Husna ta shiga underground din. Leƙa ta gan ta wata zuciya na gargaɗinta da kar ta shiga. Har za ta bar wurin, sai kuma ta dawo baya ta kalla, sai kawai ta yanke hukuncin shiga. Har ta ɗauka sai har ta duka sai ta ji an jawo mata baya. Jikinta ya fara kyar maganin Manga ya ja ta ya wanka mata mari. Cikin zafi ya ce, "Who told you there is underground here?" Peace ta rasa me za ta yi, ta fara in'ina tana cewa, "I'm sorry, I was." Ya kuma wanka mata mari, wannan karan su ma ta yi ɗauke ta a wurin, ko kaɗan bai san wasu na ciki ba. Bayan ya kai ta ƙasa ya kulle ta, ya da ɗakin ya duba wasu yana tura ƙofa, sai ya ganta kwance tana bacci. Ya bi ta da kallon mamaki, shi ba baya son yarinyar nan. Gashi ta fara distracting ogansu kuma bai yarda da ita ba. Wace gari suka tashi da zancen Abdulwahab ya ba da shawara a kashe ta kawai. Ba ta da amfani, kuma ba san turan da ta fara bin diddigin su ba. Manga ya ce kuma wasu na ce za ta halbe ta. Da sauri Abu Sufyan ya kalle shi, shi ma kuma ya faɗa ne don ya ga reaction ɗin shi, kuma ya gane. Murmushi ya ce, "Miya a ciki dan ta fara kisa tun daga nan? Ina cewa kai za ta zama mana infant. Ai is better ta fara aikin ta tun a nan." Abu Sufyan zai magana, Abdullahi ya katse shi da cewa, "Kana da matsala da hakan ne? Why did I feel that you are hiding something? Look, if you are fond of her, it better you take her now and quench your thirst. Babu wanda zai hana ka. You can decide to hold her captive forever. The all this you are doing, wannan abin da aka fara will consume us. We all know who Kamal is. So in ya gane wannan plan din, zaka samu ji a jikinmu. And beside, this girl is acting strange, and baka san an baka wannan position ne da yakinin zaka iya, kuma saboda halinka da kuma jajircewarka, but it seems you are changing gradually." Fuska daure ya kalli Abdulwahab ya ce, "Are you questioning my idea? Who are to do that?" Abdulwahab ya ce, "Abu Sufyan, Husna is the one that will shoot Peace. That final. In kuma kaƙi, zan kira Abbas in sanar da shi halin da ake ciki." Ya ce, "I never said no. I call her, please." Manga ya juya ya je kiran Husna. Ba a jima ba sai ga sun dawo. Tana ganin Peace a daure, duk ta fita a kamanninta, duk ta tsorata, sai ta dake take cewa, "Ita kuma wannan me ya same ta?" Manga ya mika mata bindiga ce, "Shoot her." Ta ce, "Ban fahimta ba, yi min yaren da zan gane. Ni ban san wani shoot ba, shoot ba."
Shi ma wata tsiyar ce a doron ƙasa. Ya ce, "Halbin ta zaki." Husna ta amshi bindiga tana juya tana murmushi ta ce, "In fa kashe ta kace?" Ya ce, "Yanzu kuwa." Kallon Peace da hawaye ke bin kuncinta saboda azaba, ko magana ba ta iyawa. Cikin tsawa Manga ya ce, "I said shoot her." Ta ƙura mai ido still da murmushi a fuskarta. Habib ya ciro bindiga ya sa wasu na akai ya ce, "An ce ki halbe ta ko in halbe ki yanzu?" Kallon Abu Sufyan da ta ce, "Kana ji kuma kana gani Sufyan, in aka matsa min dole zan yi amfani da darasinka. Ka amince in gwada horon da ka bani na bawa kaina kariya?" Bai bari ta karasa bai ce, "Oh suna ki please." Ganin ba ta da niyyar yin komai yasa Sani ƙwace bindiga. Sai dai fa kafin ya sauke hannun shi, Husna ta saurin cire bindiga da ke kugun shi ba tare da tunanin komai ba ta halbi Sani a kafaɗa. Habib na ƙoƙarin halbinta, kafin ya halbe ta ta halbe shi a ƙirji. A take fara shure-shure ya mutu, shi ko Sani ya faɗa a ƙasa. A tare Abdul da Abu suka miƙe suna kallon ta. Zai yi magana ta ce, "Kai fa ka ce ka koya min halbi ne dan in kare kaina. To me kake tunanin zan yi bayan na gan suna ƙoƙarin halaka ni? In har zan tsaya kamar wawiya su halbe ni, to ban ga amfanin iya bindiga ta ba." A zafafa Abdulwahab ya karasa zai damƙe ta, sai saurin ja baya. Abu Sufyan da ke neman rufe wannan ruwan da Husna ta ballo cikin borin kunya ya fara tafiya, ya fara tafi ya ce, "Sufa, ashe kina ɗaukan darasi da nake koya miki. Wow, it means zaki mana aiki." Abdulwahab ya ce, "Are you kidding me? This girl shoot our men and you are praising her?" Kasashe da cewa, "You only saw abin da ta yi, but ni na ga Janus din. Irin ta muke so, tana da dakakkiyar zuciya." Wasu da ta baki ta fara taimakawa Peace suka bar ɗakin. Wannan abin da wasu na ta ya kawo hargitsi a wannan ƙungiya. Wasu sun ce a kashe ta, wasu kuma sun ce za ta musu amfani. To masu supporting Sufyan suna da yawa, shi yasa aka yanke hukuncin za a bar ta. Wannan dalilin ne yasa Abbas ya baro Iran ya zo Najeriya. Aka ɗauki kwana 3 akan ta ana meeting. Zaune take tana cin abinci riƙe da remote. Peace na ja mata yatsu sai ya matsa fuska take. Abu Sufyan ya shigo, tun kan yayi magana ta ce, "Sheik, ni fa gida zan koma, na ji kewar ummata." Wannan kenan. Garin Gulu, a hankali mutane suka fara komawa harkokinsu tun suna sa ran dawowar suna sun cire rai suna binta da addu'a. Yayin da ko ina ka shiga da nasu zancen akan bacewar Husna, wasu na cewa mutanen ba su kyauta ba, wasu kuma cewa suke an daɗe da kashe ta, wasu kuma suna cewa ai ta zama karuwarsu. Kai akwai ma masu cewa namiji ta bi. Kun san an ce mutum sai Allah. Garbati duk ya rami ya lalace har ya kai shi da kwanciya a asibiti. Harun ko ba a cewa komai, domin kuwa za a iya cewa bai taɓa tunanin yana son Husna har haka ba sai da aka sace ta. Baba ma dai babu isasshen lafiya, baya wani fita. Umma dama yau lafiya gobe ba lafiya. Sai garin ya zama wani iri ba daɗi kamar da. Suna ne kawai babba mai gari, amma wasu na ke mulkar su, domin in har tana gindin bishiya aka kai ƙara, in har kana da gaskiya to da murmushi zaka bar wurin. Ba ta son zalunci ga sakin zancen, kasancewa ta san halin kowa a garin. Babba dama an gari ya waye fitowa ƙofar gida yake, in ko aka yi rashin sa'a mutum ya so gifta sai ya samu rabansa na zagi, ya zama mugun masifaffe. Kullum cikin jin rediyo ko zai ji zancen Husna, sai dai shiru kake ji. Zuwan Kamal biyu babba na korarsa har da cewa ya cire shi daga cikin zuriyarsa. Wannan kenan. A ɓangaren Kamal kuwa duk abin da zai yi dan ganin ya samu Husna ya yi failing. It's like akwai masu linkin plan ɗin shi. Duk ya zama wani irin, shi kanshi yana son Husna ta dawo. Balle tun da ya gan bidiyon ta ba hijabi ya shiga tashin hankali, yake addu'a Allah ya sa ba wani mugun abin suke yi mata ba. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.